الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا رانا أصبر wacce take 24 ko 25 kai ga watan Ramadan na shekara. Azumin ne akwai daɗi kamar a dawo farko. 25 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, daidai da 14 ga watan uku haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na littafin Allah mai girma Alƙur'ani, da fatan Allah ya mana muwafaka ya ba mu dacewa zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allahu akbar. To alhamdulillah, bayan karatunmu na jiya mun yi fassarar Ayatul Kursi a jiya da maganan cewa babu tilasti cikin shigowa addini in mutum yana so ya shigo, ga shari'a ta bayyana ga bata. Muka yi bayani akan cewa Allah subhanahu wataala shine majibinci mataimakin masu imani, yana fitar da su daga duhunnan kafirci zuwa hasken imani da shari'a. Su kuma kafirai muka ce majibintansu kamar yadda Allah ya faɗa su ne gumakan da suke bauta mawa da duk wanda suke bauta mawa ba Allah ba. To bayan Allah duk ya gama kawo wannan bayanai, yau kuma Allah zai faɗi wasu kissoshi guda uku. Kissa ta farko ita ce wannan wadda aka karanta, bayani ne akan kaɗaitakar Allah da samuwar Allah ma, wanda ba su yadda da Allah ba. To Allah zai kawo kissan Annabi Ibrahim alaihi salam, abin da ya faru tsakaninsa da Namarud ibn Kan'an akan samuwar Allah. A cikin bayanin da za su zai bayyana masa wasu abubuwa waɗanda Allah ne kaɗai yayi wannan abun, ba wani wanda yayi wannan abun, wanda ƙarshe Lamaruzu zai kunyata ya rasa abin da zai faɗa. Sannan kissa ta biyu za ta yi magana akan tabbas in an mutu za a tashi kuma za a yi hisabi. Ita kuma ta farko daga mutumin kirki shine Uzair, zai riƙa mamakin to ta yaya yanzu waɗanda suka mutu, ta yaya Allah zai tashe su? Ba wai yana ganin abin ba zai yiwu ba ne, yana dai mamaki, yana son nama da zai ga abin ƙarara, ya abin zai kasance, sai Allah ya nuna mashi. Kissa ta uku, Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma zai nemi Allah da kanshi ya ce ya Ubangiji, ni ina son ka gwada mun yanda in mutum ya mutu kake raya shi. Allah subhanahu wataala kuma ya gwada mishi. To waɗannan su ne kissoshi guda uku. Ɗaya tana maganan samuwar Allah ɗin ne ma kanshi, biyu kuma suna magana akan in an mutu za a tashi. Wayannan abubuwa guda uku su ne abin da kafirai suke musu da su suka zama kafirai. Ba su yarda da samuwar Allah ba balle su bauta mai, ba su yarda da in an mutu za a tashi ba balle su yi aikin kirki don samu sakamako mai kyau a lahira. Shi yasa suka zama kafirai. Allah subhanahu wataala ya ce alam tara ya rasulullahi, shin baka gani ba? Shin iliminka bai tike zuwa ga wannan al'amari da ya faru ba?
Baka yi duba ba ya Rasulullahi, diba irin na zuciya, ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih, zuwa ga kangararren kafirin nan da yake jayayya da Annabi Ibrahim a cikin sha'anin ubangijinsa, shine Namarud ibn Kan'an. Namaruzu dan Kan'ana, Kan'ana dan Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu wanda Allah ya halakar da mutanensa ɗin nan da ruwan dufana. To shi Namarud ibn Kan'an yana jayayya da Annabi Musa alaihi salam cikin cewa yana da wani ubangiji, ga yanda ubangijin shi yake. Mutanen Namarud ibn Kan'an sun kasance bautar rana suke yi, suna bautar rana. To Annabi Ibrahim ya je ya ce duk a daina bauta ma duk abin da ba Allah ba, Allah kaɗai za a bauta mawa. Kuma shi Namarud ibn Kan'an yana daga cikin mutane guda huɗu wanda suka mallaki duniya, Allah ya ba su mulkin duniya gaba ɗaya. Saboda duniya ba bakin komai take wajen Allah ba, duk abin da ya shafi duniya mai imani na samu, mara imani ma na samu, wani lokacin ma kafiri ma sai ya fi samu. To akwai manzo Allah ya ce duniyan nan mutum huɗu sun mulke ta, biyu masu imani, biyu marasa imani. Masu imani akwai Sulaiman ibn Dawud, Annabi Sulaiman dan Dawud, sai kuma Zulkarnaini. Waɗannan sun mulki duniya gaba ɗaya. Marasa imani akwai shi dai Namaruz ibn Kan'an, akwai Bukhta Nasar. To su ne guda huɗu da suka mulki duniya. To shi Namaruzu shine yake jayayya da Annabi Ibrahim, ya ce a gabatar da shi a fadarsa, ya zo ya yi bayanin ya ubangijin nasa yake, mai ubangijin nasa yake yi ne, tunda Namaruzu shi ma yana da'awan shi ma abun bauta ne. Me ubangijin nasa yake yi? Ai duk abin da ubangijin Annabi Ibrahim ke yi shi ma zai iya yi a matsayin shi na sarki. Fir'auna shine ya da'awan allantaka, shi Namaruzu a matsayin shi na sarki yana ganin shi ba abin, shi ma duk abin da Allah yake yi shi ma zai iya yi. Shi za Allah ya ce hajja Ibrahim fi rabbi, yayi jayayya da Annabi Ibrahim game da sha'anin ubangijinsa. Ya za a yi ƙura Annabi Ibrahim? Ma'ana yana son ya zo duk abin da yake da shi na hujja ubangijin shi na yi, ya zo ya faɗi mu ƙure shi. Allah ya ce me ya kai shi ga wannan tsaurin kan cewa har yana jayayya da Annabi Ibrahim game da ubangijinsa? An atahu Allahul mulk, kawai dan Allah ya bashi mulki, mulkin da yake da shi sai yake ganin to me ma shi komai ma daidai yake da shi. Allah ya ce an atahu Allahul mulk, kawai dan Allah ya bashi mulki. Saboda haka sai ya ce ma Annabi Ibrahim me ubangijin nashi yake yi? Iz qala Ibrahim, Allah ya ce to lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa rabbi allazi yuhyi wa yumiit, to ni dai ubangiji na shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Duk wanda ka gani a raye, Allah ne ubangiji na ya raya shi. Duk wanda kaga ya mutu, Allah ne ubangiji na ya kashe shi. Shine aikin ubangiji na a gaban mutane. Shine sai wato Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumiit, ubangiji na shine wanda yake rayawa yake kashewa. Duk wanda ga ya rayu, Allah ne ya raya shi. Duk wanda ga ya mutu, Allah ne ya kashe shi. Sai Namaruzu ya ce aha, wannan ai qala ana uhyi wa umit ko, ya ce ni ma wannan mai sauƙi ne, ni ma ina rayawa ina kashewa, inji Namaruzu. Ai abin da Allah naka ke, ni ma ina yi, ina rayawa ina kashewa. An ce yana da wasu wanda aka kai gidan yari, shi Namaruzu ɗin a matsayinsa na sarki, da an yanke musu hukuncin kawai duk kashe su za a yi, ba su ƙara shakan numfashi a waje, life imprisonment. Sai ji aje a kawo su, da an yanke musu hukuncin kisa. Sai ya dibi ɗaya daga ciki ya ce wannan aje a kashe shi. Ya dibi ɗayan kuma ya ce wannan kai je ka mun sake ka, mun ma afuwa, je ka kama hidimarka. Sai ya ce ma Annabi Ibrahim to ya ka gani, wannan da an ce a kashe shi, kaga yanzu na raya shi na ce ya tafi, wannan ko na ce aje a kashe shi, ka gani ma na kashe na raya. Annabi Ibrahim da ya fahimci kai wannan da ya wawa ne, ka san wawa haka yake, in ya kawo hujja ya ce to ga ta ya ba da, in dai kaza ne ayya, sai ya jawo ya harzuka. Sai Annabi Ibrahim ya ce to shikenan, kamar ka ce sallamtu jadala, wannan kan na sallama a tafi a haka, na yadda, ba wai ya yadda ba, taslimul jadal na kamar ka ce ba abokin to mu je a haka, mu je na ji haka ne. Kaga da abin da kace mu je na ji haka ne, ai ba ya nuna ka yadda ba ne, ma'ana a dai wuce gurin ka kawo na gaba kuma. Yace to shikenan mu je na ji haka ne, inda ka ce kai ma kana rayawa kana kashewa, a ɗauka ka rayan ka kashe. Yace to fa inna Allaha ya ati bi shamsi min al mashriqi, ni ubangiji na Allah Shi ke zuwa da rana daga mahudarta, daga gabas ta hudo, daga gabas ta faɗi yamma. Kai kuma inda gaske kana iyawa, kai ma fati biha min al-maghribi, zo da taka ranai daga mafaɗar rana, zo da taka daga yamma ta faɗi gabas mu gani. Sai Namaruzu, Annabi Ibrahim ya buƙatar da shi, ya kai shi bango inda zai kawaitar da shi ya kasa cewa komai. Ai fa sai ya kama juye-juye, fa buhital lazi kafar, sai aka kawaitar da, aka bebantar da wanda yake kafiri, ya kunyata kawai ya kasa cewa, ma'ana buhita ya kunyata, ya ɗimoce, ya kasa cewa komai. Ya yi jayayya da shi, fa afhamahu, har ya kawaitar da shi ya kasa cewa komai. To an ce Namaruzu daga nan ne ya ce kai, wannan kawai za mu wannan mai maganin shi kawai, tunda ba hujja, hujja ta kare, nasi ya kare, sai aka kawo naushi kawai ai maganin Annabi Ibrahim. Sai aka yi tunanin haɗa wuta da waye a je a jefa shi, saboda an ƙure shi ya kasa kawo komai. Fabital ladhi kafar wallahu la yahdi alqawma zalimin. Allah baya shiryar da mutane azzalimai su samu hujjar da za su kawo cikin jayayyar da suke yi, sai dai masu imani ne yake shiryarwa. Ya samu Annabi Ibrahim ilhamar, tunda ya ce waccan ya kawo, to a kawo mai wadda bai iya kawo wata hujja a kai. Allah ya kimsa ma Annabi Ibrahim tunanin cewa to ya kawo rana daga mafaɗarta in ya isa. Ƙarshe fa buhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Kaga Allah subhanahu wataala ya kunyatar da shi, ya ɗimauce, ya rasa ma abin da zai faɗi. Wannan aya mai take nunawa? Ashe kashewa da rayawa aiki ne na Allah kaɗai, ba mai yin wannan sai Allah. Shine yuhyil khala'iqa, shike raya halitta, wa yumitu, shike kashe halitta, wala ya mutu, shi kuma baya mutuwa. Yuhyi wa yumitu wala ya mutu, yana rayawa yana kashewa, shi kuma baya mutuwa. Jiya jiyan nan makaranta alhayyu ko Allah rayayye ne, cikakken rayuwa wadda rashi bai rigaye ta ba, kuma nan gaba ba zai gabace ta ba, ba za a bai taɓa rasuwa ba, kuma ba zai rasu ba har abada, subhanahu wataala. Saboda haka Allah shine ke kashewa ke rayawa. Allah subhanahu wataala shine ke kawo rana daga mahudarta ta faɗi a mafaɗarta. Ba wanda zai iya yin wannan komin kafircin shi in ba Allah subhanahu wataala ba. Kaga kenan wannan aya ta tabbatar da mai samuwar Allah. Ashe a kalli samuwar ɗan adam kawai tana nuna cewa akwai Allah. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Mutuwa tana nuna akwai Allah, domin kai ka san ɗan adam in dai da kanshi ne zai je ya kashe kanshi ya mutu, kai ka san ba zai yadda ya mutu ba. Mutuwa wata alƙuwar ƙahira ce kawai, wata ƙuwa ce kawai ta rinjaye bayan da mutum zai duk wanda ga ya mutu kawai, to wallahi an fi ƙarfin shi ne, bayan da zai iya. Saboda haka mutuwa wata aya ce daga cikin ayoyin Allah. Haka nan kawo rana, ba wanda zai iya yin wannan sai Allah. To kaga wannan ta nuna wujudullahi kenan, ashe akwai Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara mana imani. Na'am.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allahu akbar. To wannan aya kuma ita ce kissa ta biyu, wadda ita wannan kissa tana magana ne akan wani bawan Allah ana ce masa Uzairu, ana ce masa Uzairu, wanda Alqur'ani ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. To shi Uzairu wani bawan Allah ne, ya taho akan jakinsa yana tafiya, sai ya zo Baitul Maqdis, ya zo garin Qudus.
Ne zo Qudus, sai ya tadda a lokacin Bukta Nasar ɗin nan dai kafiri ya yi raga-raga da Qudus, ya ci nasara a kanta, ya ruguza ta, gidajen duk sun rushe, mutanen garin duk sun mutu ba kowa. Sai ya kalli wannan gari ya ce, kai, yanzu ta yaya Allah zai raya wannan bayan mutuwarsu? Ba wai jayayya yake ba, mamaki yake da ƙudurar Allah, yanzu ya Allah zai raya wannan gari bayan mutuwarsu, mutanen wannan gari bayan sun mutu. Yana wannan mamakin, nan take kawai sai Allah ya kashe shi, sai ya faɗi ya mutu kawai. Da shi jakin nasa ma ya mutu. Bayan ya mutu can sai da ya shekara 100 bai farko ba, can sai Allah ya tashe shi. Yana tashi sai Allah ya sa mala'ika ya tambaye shi ya ce, a zamanka a nan wajen ya kaiya wanda daɗewa kai a nan? Ya ce, a to ai ina ganin ni ban wuce da yini ɗaya a nan ba. Sai daga kai hange rana, sai ce, ina ganin ban wuce ma rabin yini ba, ban ma kai yini ba. Allah ya ce, a'a, ba haka ba ne, ka zauna a nan wajen shekara 100, shekara 100 kenan. Amma abin da za a yanzu ga jakinka tun. Sai kalli jakinsa, jakin ya rididdige. Allah ya ce, to kalli jakinka ka gani. An gane ko? Da farko dai akwai abincinsa. Abincinsa an ce yana tare da wani abin nan inabi haka, da wani asir haka, wani tsumi haka, da wasu dai abubuwan ci haka, yana tare da su. Allah ya ce, kalli abincinka, bai yi komai ba, bai canza ba. Kalli abin shanka, kalli abincinka, ga inibinka, ga ɓauranka, ba abin da ya same su. Kalli abin shanka, shi ma ba abin da ya yi. Allah ya ce, to kalli jakinka. Sai kalli jakin. Allah ya ce, to kalla ka ga yadda za mu maida. Ba kana neman yadda Allah ke raya matacce ba ne? Kai dai yanzu gashi an kashe ka, an raya ka, to kalli jakinka kuma yadda za a yi da shi. Ya kalli jakin, yadda Allah ke tarkibin jakin, ya ɗauki wannan ya haɗa da wannan a gaban shi, a maida ƙafa, a maida hannu, a maida ido, a maida komai. Jaki ya dawo yadda yake, aka hura mashi rai, ya ci gaba da abin da yake yi. Yayin da ya ga wannan sai ya ce, kai, tabbas na yadda Allah subhanahu wataala, na ƙara shaidawa Allah mai iko ne akan komai. Ya yi karatu. To wannan shine abin da ya faru, shine Allah ke gaya mana, aukan ladhi marra ala qaryatin. Ya Rasulullahi, kamar da Allah ya ce labarin wa'ancan mutane ya iso maka, to nan ma Allah ya ce ko labarin Uzairu ya tike zuwa kunnanka, ma'ana labarin yanda Uzairu ya kasance ya zo maka. Aukan lazi marra, ko kuma labarin misalin wannan wanda ya wuce ala qaryatin, akan wata alƙarya, labarin shi ya iso maka ya Rasulullah. Ba ga yanda muka da shi ba, ya wuce alƙaryar nan ta Qudus, wa hiya khawiyatun ala wa hiya khawiyatun, ko tana kwakwance, duk gidajen sun rushe, kowace katanga ta zubo akan rihinta, sun zube ba kowa. Aukar raji marar ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha, duk kowane gini ya zubo kan rufin shi, sun rushe. Yana wucewa sai ce, qala, sai ce, anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha. To ta yaya Allah zai raya wannan alƙarya bayan mutuwarta, ma'ana mutanen alƙarya bayan sun mutu? Yana faɗin haka, fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi tsawon shekara 100. Nan take Allah ya ce ya mutu kawai. Sai da ya shekara 100, ba kwana 100 ba, shekara 100. Summa ba'asahu, sannan Allah ya tada shi. Allah na tada shi, qala, sai Allah ya sa mala'ika ya ce mai, kam labista, shekara nawa ka zauna a nan wajen? Qala, sai ce, labistu yawman aw ba'd yawm, ni ina ganin dai ai na dan daɗe nan a nan, bai wuce da yini guda ba. Kuma sai ya kalli rana ya gaba ta faɗi ba, sai ce, kai, aw ba'd yawm, ko ba ban wuce da rabin yini ba a nan. Qala, sai mala'ika ya ce mai, bal labista mi'ata amin, ai ka daɗe a nan wajen, ka kai shekara 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, kalli abincinka da abin shanka bai canza ba, bai yi komai ba, da inabinka da ɓauranka da wannan asir naka, wannan tsimin da kake tafe da shi, kana in ka ci abinci ka sha, to ka diba ba abin da yi. Ka gane ikon Allah. Wanzu ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, wanzur ila himarika, kalli jakinka. Wanzu ila himarika ko wal naj'alaka ayatan linnas, kalli jakinka, in ka kalla za ka ga yadda zami mun yi haka ne kuma dan mu sanya ka ka zamo aya Mai tabbatar da ƙudurar Allah ta cewa in an mutu za a sake tashi. Shi yasa muka yi haka. Wannan tambayar da kai da mamakin da kai, sai muka aiwatar da wannan a kanka don ka zamo aya ga 'yan baya. Ga yanda Allah yana dalla dalla yana faɗi, mu gane cewa ran da aka mutu, in an mutu akwai ranar tashi. Allah ya ce ya za a yi? Wanzur ilal izami, kalli kasusuwan jakinka, kaifa nunshizuha, yanda za mu ɗaɗɗauko su, mu ɗauko wancan ƙashi, mu ɗauko wancan, mu ɗauko kowanne, mu haɗa ƙasusuwan ƙafa gaba ɗaya, mu ɗauko su mu haɗa, mu tada ƙafa, mu ɗauko wancan ma haka, mu ɗauko wancan. Nunshizuha ma'ana mu ɗauki wancan, mu ɗauki wancan, mu mai da tarkibin halittar jaki ɗin, kamar yadda Allah ya ce fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Wannan tarkibin shine nunshizuha ɗin, mu ɗauko ƙasusuwan mu yi tarkibi mu gama. In muka gama sa ƙashi ko ina ya koma ko ina, ƙwarangwal ɗin jaki ya haɗu. Allah ya ce sun manaksuha lahama, sannan sai mu tufatar da wannan ƙashin, mu tufatar da shi da nama, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul mu'minin akan ɗan adam ko summa khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahama. Ashe shi ƙashi shine ake in an gama sa ƙashi to ƙwarangwal ɗin mutum ya haɗu. Allah ya ce ko fa kasawna al-izama lahama, shi ƙashin sai muka tufatar da shi da nama, sai mutum ya haɗu, sai rai kawai. Shi ma na Allah ya ce wanzur ilal izami, kalli kasusuwan jakin, kaifa nunshizuha, yanda kaga yanda za mu daddauko su mai tarkibin halitta. Shi wannan kashi in muka gama tarkibin ya zama kwarangwal, sun manaksuha lahama, sai mu tufatar da shi, mu sa mai nama. Mutum ya gama haɗu, jaki ya gama haɗuwa kenan, kamar yadda ake mutum, sai kuma a hura masa rai. Falan ma ta bayyana lahu, yayin da al'amarin ya bayyana gare shi tsab akan idan shi, kashi ya ga wannan ya taso, wannan ya haɗu da wannan, wannan ya haɗu da wannan, aka gama mai da jaki yanda yake, Allah ya hura ma jakinsa rai. Yanzu ya koma ya ɗauki jakinsa ya hau kai, ga inabinsa, ga ɓaurensa, ga tsiminsa, ya hau ya ci gaba da tafiya. To yayin da ya ga wannan, ƙala sai ya ce kai, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, yanzu kam ina sane da cewa Allah mai iko ne akan komai, duk abin da Allah ya ce zai yi na yadda zai yi. Dama ya yadda dai, ya ƙara yadda ne dai irin yadda ta masu imani. Dama ba ya yi musu ne irin na kafirai ba, a ya yi mamaki ne irin na mai imani. Ya yadda a zuciyar shi, amma zai so ya ga abin a idon shi don ya ƙara tabbatarwa, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma abin da ya faru da shi kenan a nan gaba. Ka san kafirai kullum suna mamaki in an mutu za a tashi. Wani kafiri an ce manzo Allah na zaune, ya ɗauko wani ƙashi diddigagge ya zo gaban manzo Allah yana murmusa shi, yana cewa ya Muhammad, kai ne kake raye cewa Ubangijinka zai raye wannan ƙashin bayan ya riddige, bayan mun mutu za a sake tada mu? Ya ce ƙwarai da gaske Allah zai raya shi kuma ya ƙona ka da wuta. Ko ka mutum Allah zai tada ka kuma ya ƙona ka da wuta. To kaga ashe abin da wannan bawa Allah ya yi mamaki, gashi Allah subhanahu wataala ya nuna masa. Ashe ayar farko Allah ya nuna mana akwai shi, aya ta biyu kuma in an mutu zai tada bayi kuma zai musu sakamako. Kaga ashe ba abin da ya rage sai a yi imani da Allah kuma a yi aikin kirki dan a samu sakamako a lahira. To wannan kissa ta biyu kenan. Sai kissa ta uku ta Annabi Ibrahim, shi ma kamar shigen irin wannan, yayi mamaki akan in an mutu ya Allah yake tada wanda ya mutu ne. Yanda Uzair Allah ya nuna mai ya gani ainal yaqin, ya gani da idansa, bayan da yana da ilmul yaqin, sani ko ya sani, to yana son ya ga ainal yaqin, ya ga abin da idansa. To shi ma Annabi Ibrahim sai ya so shi roƙo ma ya kai tsaye ma ya ce ya Ubangiji, ka nuna min yadda kake raya matattu, in mutum ya mutu ko dabba ya kake raya su. To shine Allah subhanahu wataala har ma yake mamaki cewa a Ibrahim, baka yi imani ba ne, kana da kokonto ne? Yace a ya Ubangiji, ba kokonto nake ba, na sani a zuciyata, amma ina son ne in gani da ido na dan ƙara tabbatarwa. To me Allah ya ce? Wa iz qala Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن.
ثم ادعهن يأتينك سعيا. واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allahu akbar. To wannan shine na Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda muka faɗa, shi ma yana mamaki cewa yanzu in an mutu za a tashi. To wayya Allah yake raya wanda ya mutu ne? Yana son shi ma Allah ya gwada mai yadda in an mutu za a tashi. Allah subhanahu wataala ya ce wa iz qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhil mauta. Ya Rasulullahi, ka tuna mana, ka ambata mu al'ummarka yayin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce rabbi, ya Ubangiji, arini kaifa tuhil mauta, ina son ka nuna min, ka gwada min yadda kake raya matattu mana. In mutum ya mutu, ta kake raya shi? Ah, Allah subhanahu wataala sai ya mamaki ya ce, ah, ya Ibrahim, awalam tu'min, baka imani ba ne? Kana jayayya ne da sauran kokonto ne? Annabi Ibrahim kala sai ya ce bala ya Ubangiji, na yi imani, ba ina kokonto ba ne, na yadda, zuciyata ta kama, na yadda, amma dai ina son in samu ainal yaqin, idona ya gane mun, liyatma inna qalbi, dan zuciyata ta ƙara samun natsuwa. Ba wai ban yadda ba ne, ba ku kwanto nake ba, ina son dai in ƙara samun natsuwa. To Allah subhanahu wataala ya ce to shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ai mu ne muka fi cancanta mu yin kokonto fiye da Annabi Ibrahim. Ma'ana mu ma ba mu kokonto balle Annabi Ibrahim. Ba kokonto yake ba Annabi Ibrahim, ya dai tambaya ne dan ya ƙara samun tabbas. Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Allah subhanahu wataala qala, sai ya ce masa fa khuz arba'atan min at-tayr. Abinda za a yi, ka riki arba'atan min at-tayr, huɗu daga cikin tsuntsaye, ka samu tsuntsaye kaman guda huɗu haka, tsuntsu kamar guda huɗu. An ce Annabi Ibrahim sai ya samu wannan tsuntsaye guda huɗu. An ce akwai, ya samu tantabara, ya samu ga yanan ɗawisu, ya samu zakara, ya samu wannan ko hankaka ne, guda huɗu. Da ya samo su, dama Allah ya ce in ka samo su fasurhunna ilaika, ka ɗauko su su zama ga sunan a wajenka. In ka same su sai ka yayyanka su. In ka yanka duk sai ka cire kawunan. In ka cire kawunan, ka cire naman da komai, da na wannan da na wannan da gashin da komai, sai ka hada, sai ka kirɓa su kamar yadda mai hura ko mai kuli take kirɓawa. In ka cire kanka aje gehe guda, sai ka kirɓa wannan da wannan, ka kirɓa su gaba ɗaya. In ka kirɓa, to sai ka mai da su, kai musu mulmule huɗu. Waɗannan duwatsun da suke gefen ka guda huɗu, sai ka ɗauki mulmule ɗaya ka kai wancan dutsen, mulmule ɗaya ka kai wancan dutsen, ɗaya wancan dutsen, ɗaya wancan dutsen. Kaga mulmule huɗu kenan ko? Sai Allah subhanahu wataala ya ce in kai haka, sai ka ɗauko kan guda ɗaya, misali ka ɗauko kan zakara, sai ka ce zakara. To in ka kira zakara, sai ka sa ido ka ga me zai faru. Annabi Ibrahim alaihi salam da ya haka, ya yanka su, ya kirɓa su, sai ya ce zakara. In ya kira zakara, to akan idansa ka ga dai guda huɗu yanzu, ko kaji ne guda huɗu iri ɗaya, ka cire kawunan an yanka, ka kirɓa su da gashi da komai guri guda, aka ce kuma zo ka ware su, zai za su waru? To shi da ya ce zakara misali, kawai sai ga yadda gashi na can ya fito, na can ya fito, na can ya fito, gashi ya gama haɗuwa misali, ya ga yadda jini na can, na can, na can ya fito, ya ga yadda nama na can, na can, na can, ƙashi na can, na can, duk suka zo da zakara ya gama haɗuwa tsaf. Malamai ma suka ce da zakaran ya haɗu ya taho, sai ya aje kan zakaran, sai ya sa mai na ɗawisu, sai zakara ya ki ansa, ya sa mai wani, sai ya ki ansa, sai da ya sa mai kan na zakara kawai sai ya ansa, kawai ya kyara kya kya kya, kawai sai ya tashi ya ci gaba da rayuwarsa. Haka aka yi tantabara, haka aka yi ɗawisu, haka aka yi hankaka. A kan idon shi ya yanka su sun mutu yana gani, ya daka su ya kirɓa, kuma a kan idon shi yadda Allah subhanahu wataala ya ma Uzair ɗin can, a kan idonsa aka yi tarkibin jaki ya koma yadda yake, aka hura masa rai. To shi ma Annabi Ibrahim alaihi salam a kan idon shi Allah subhanahu wataala ya sake haɗa halittar waɗannan dabbobi guda huɗu da ya haɗa. Allah subhanahu wataala shine ya ce mai idan ka yanka su ga su a wajenka, ka kirɓa su, sun maj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an. Sannan a cikin akan kowane dutse, alaikum salam, ka ɗauki curi guda ɗaya sai ka ɗora can, wannan can, wannan can, wannan can, sai ka ɗora.
Idan ka ɗora sun mad'uhunna kamar yadda na faɗa, to sai ka zo ka ɗauki kan ɗaya daga cikinsu, sai ka kira su ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce atinaka sa'aya, za su zo maka suna masu gaugawa. Shine yana kiran zakara kawai sai ga yanda zakara wancan ya fito can, wancan ya fito can, komai na kayan zakara sai da ya fito ya haɗu gaba ɗaya. Yana gama haɗuwa sai ya zo kawai ya sa mai kanshi kawai ya haɗu lafiya lau, ci gaba da hidimarsa. Allah ya ce sun mad'uhunna ya atinaka sa'aya, sannan ka kira su, za su zo maka baki ɗaya cikin gaugawa, za su zo maka suna gaugawa. Wannan zai zo ya haɗu ya tashi, wannan ma ya zo ya haɗu ya tashi. Kaga me kenan? Ya gani ainal yaqin, ya gani da idan shi, gashi ashe in an mutu ga yanda Allah yake raya matacce. Ashe mu ma in mun mutu idan Allah zai raya mu, haka Allah zai raya mu, haka manzo Allah ya faɗi a hadisi. Ranar alkiyama Allah subhanahu wataala zai sa a yi wani ruwa. In aka yi wannan ruwan, ruwa ne an ce kaman kaurin shi ya kai kaman kaurin maniyi, Allah ne masani. Wannan ruwan idan ya shiga cikin kaburbura da shi ne yanda ka ga Allah ya tada wancan jakin na Uzairu, yanda ga wannan kasusuwan tsuntsayen sun haɗu, to haka ɗan adam fa shi ma za a ci gaba da tarkibin halittarsa. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka, Allah zai mai da komai inda yake, komai a busa mutum rai, sannan ai busa ta fitowa daga cikin kabari, sannan kowa zai fito. Yanda Allah ya ce kama bada'akum ta'udun, kamar yanda Allah ya fare ku haka za ku koma. Ba a ce a to ya wani ai da can kaza ne ya kuma a kowa yanda kama bada'akum ta'udun, yanda Allah ya fare ku haka za ku sake komawa, ba wanda zai samu wata matsala. An gane ko? Saboda haka wannan shine abin da kafirai ke musu, ya za a yi an kuma halicci mutum ya mutu kuma a sake tada shi? Allah ya ce to ai shirme ne na kafirai, in ba shirman kafirai ba, ko mutum ne yanzu ga malamin ce yana ɗinkin hula yanzu, sai ya gama wannan hular sai aka siye ta, sai aka ce da Allah ana son ya irin ta, da Allah in ma aka yi sa'a da wannan ta farko da ta biyun wace za ta fi kyau? Ta biyun. Kuma wace za ta fi mai sauƙin yi? To shine Allah ya ce huwa allazi yabda'ul khalqa summa yu'iduhu wa huwa ahwanu alaihi. Shi Allah a wajen shi ba mai sauƙi ba mafi sauƙi. Shine yake gaya ma kafirai cewa Allah shine wanda ya farar da halitta ba ta yi samar da ita, summa yu'iduhu, sannan kuma shine zai sake maida halitta bayan ta mutu ta rididdige, ya sake maida ta kamar yadda ya kashe jakin nan ya maida shi, kamar yadda ya kashe wannan tsuntsayen kuma ya maida halittar su. Allah ya ce to idan da akwai hayyinu da ahwanu a wajen Allah, mai sauƙi da mafi sauƙi, to da wa huwa ya sake maida halitta bayan ya kashe ta ahwanu alaihi, da shi ya fi sauƙi wajen Allah. Inda ma akwai, to shi Allah ba ruwan shi, ba mai sauƙi ba mafi sauƙi, komai mai sauƙi ne wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka kafirai su daina mamakin cewa in an mutu za a tashi, Allah zai sake mai da mutum, wani abun wahala ne. Ga misalai nan da yawa Allah ya ba da. Zaka je ka tona ƙasa, ka sa masara, in ka sa ta da zaka dawo bayan kwana 2 kumbura za ta yi ta fashe, ba za ka ga komai ba. Amma ruwa da ake yi da taki da kake sawa da komai, wannan ruwan in ya je shiga ƙasa, Allah sai ya zo ya halicce ta. Guda ɗaya ka sa, amma ran da ka zo za ka girba guda, duk inda ka sa guda ɗaya, guda nawa kake kwasa? Inda ka je ka sa guda biyu, har ci ake maka a cika. In ka sa guda biyu ko uku, in ka ɗauki goyo ɗaya a wurin, goyo nawa take yi? Goyon nan ƙwara nawa za ka samu? Aƙalla wani ya fi guda 80, wani ya fi guda 100. To ashe da Allah cewa ma in an mutu, duk inda mutum ɗaya ya mutu Allah zai tada mutum 100, ya kamata kafirai su ce ba haka ba ne? To duk ga misalai nan Allah ya buga. To shine Annabi Ibrahim alaihi salam a taƙaice ya ga yanda Allah ke raya matattu kan idansa. Sun mad'uhunna ya na kasa. Allah ce wa'alam, kai Ibrahim ka sani, anna Allah azizun, Ubangiji ta'ala gagararre ne, mabuwayi ne cikin al'amuransa. Ma'anan mabuwayi, duk abin da ya so aikatawa ba wanda ya isa ya hana shi. Yanda ya so Allah ba mai tarbe shi, ke da rinjaye. Saboda haka in kaji Allah ya ce zai yi abu, kawai mabuwayi ne. Yanzu misali kai da ba mabuwayi ba, yau sai ka ce yau Funtuwa so nake ta yi kaza, ana iya cewa ba a yi. Ko waye yanzu ya ce a yi, ana iya cewa ba a yi, sai dai abin da zai. Amma Allah fa duk abin da yake so sai ya yiwu, saboda shi aziz ne, gagararre ne, mabuwayi. Ko wa Allah azizun hakim, kuma Allah mai hikima ne cikin duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya aikata. An gane ko? Duk abin da Allah ya aikata yana da hikima cikin wannan abu, yana da hikima ciki. Cikin hikimar sani subhanahu wata'ala, bayan ya halicci mu, Idan mun koma zuwa gare shi kuma zai sake tada mu. Ya ba da misalai iri-iri don kafirai su yadda cewa in an mutu za a sake tashi kuma za a yi hisabi. Rashin kafirai ba su yi imani za in an mutu za a tashi ba, shi yasa suka zama kafirai. Ba su yadda da yawa kafiran da sun yadda da Allah ta fuskan sun san akwai Allah, sai dai suna yin shirka, amma ba su yadda in an mutu za a tashi ba. Me yasa? Saboda suna ganin ai an daɗe ana mutuwa, har yanzu ba wanda ya dawo, ba wanda aka tada. An gani? Suna ganin wai ai ba wanda aka tada. Wannan yana shafan masu imani har yanzu. Wannan ganin kai lahiran nan, wallahi da yawa masu imani da ke ganin kai cewa za a je lahira ai wani abin nan, wannan dai suna ganin dai kamar dai ana dai faɗi ne don a tsoratar da mutane, musamman waɗanda Allah ya ba dukiya da yawa, gani suke kai kai duniya inda za ka ji daɗinka ka ji daɗinka kawai, wanda ya mutu ai ya mutu kenan. Tun yaushe ake cewa in mun mutu za mu, yanzu iyayenmu da duk suka wuce yanzu ya taɓa tashi? Wannan magana kafirai ce. In an ce musu innakum lamab'usun, za a tashe ku mun kun mutu, me suke cewa? Ha ba to mun ji za a tashe mu, awa aba'una al-awwalu, yanzu da iyayenmu na farko can kakanninmu wanda sun daɗe da mutuwa da sun diddige, su ma duk za a tashe su? Allah ya ce qul, ka gaya musu ya Rasulullah cikin suratul waqi'a, innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Da mutanen farko da na ƙarshe baki ɗaya abubuwan tattarawa ne ila miqati yawmin, zuwa ga wani lokaci na wata rana, wani lokaci da aka alkawarta a wata rana sananna, ranar alkiyama, sai an tara kowa ya zo wannan ma alkawarta, kowa ya zo a wannan lokaci. Su mamaki suke, to in su za a tashe su, ai suna mamaki. Shi yasa lokacin Annabi Isa alaihi salam da yake raya matacce, shine sai suka ce ai sabon kabari yake tadawa wanda bai daɗe da mutuwa ba, kila ma dama bai karasa ba, ai sabon kabari yake tadawa. Inda gaske wanda ya mutu ne yake tadawa, a je ga kabarin Sam can dan Annabi Nuhu alaihi salam, yau shekarar shi dubu kaza, da an ce wajen shekarar ya kai wajen 3000 ko sabanin yadda ake faɗi da mutuwa, mu je ya tada shi inda gaske ne. Annabi Isa alaihi salam ya ce ba damuwa, ina kabarin yake? Aka je, Annabi Isa ya yi addu'a, yana taba kabarin ya ce ya Sam qum bi iznillah, kai Sam tashi da izinin Allah. Sai ga Sam dan Annabi Nuhu ya tashi. Yana tashi suka ce to ai mu wanda muka sani ake gaya mana bai da furfura a kan shi, bakin gashi gare ya har ya mutu, ya ma ga wannan da bakin gashi? Sam ya ce ni ne. Sanda Annabi Isa ya ce mun ya Sam qum bi iznillah, na ɗauka tashin alkiyama ne ya zo, daga sanda ya kira ni zuwa yanzu furfurar ta zo mun, tashin hankalin na ɗauka alkiyama ce ta zo sannan ne furfura. To ka gani, to ashe wannan misali ne Allah subhanahu wataala ya ba da na cewa ko kabari ya kai shekara nawa Allah subhanahu wataala zai iya tada shi. An gane ko? To duk wannan ana saba ma kafirai ne. Dama shi mai imani ko ya gane abu ko bai gane ba, imani shine mutum ya sallama. Ko dama imani bai cika sai ka yi imani da abu da yake na gaibu ne. Allah subhanahu wataala ba mu taba ganin shi ba, an mana bayani, mun yadda akwai shi, mun gane shi ta alamomin ayyukansa. Ko ba mu taba ganin mala'iku ba, mun yadda da su. Shine malamai suka ce imanuna ghaiban bihi qad lazima alladhina yu'minuna bil ghaibi. Malamai suka ce waɗanda suka imani da abin da yake na ɓoye ba su gan shi ba, sun yadda da shi. Mun yadda da Allah, ba mu taba ganin shi ba. Mun yadda da mala'iku, ba mu taba ganin su ba. Mun yadda da in an mutu za a tashi lokacin, amma mun yi imani. Shi yasa imani ba wasa ba ne. Mun yadda in an mutu za a tashi. Saboda haka kafirai abin da ya mai da su kafirai yadda da cewa in an mutu ba za a tashi ba. Amma ba za su zama kafirai dan ba su da wani ko mai imani yanzu da zai ce ni ban yadda da mutuwa ba, ban yadda za a mutu ba, a to wannan ba zai kore shi, bai daga cikin sharuɗan imani a ce wai sai ka yadda za ka mutu. A'a, kan ma ka yadda. Amma dai ka je jana'iza da yawa, kila ma a gidanku an mutu, kila babanka ya mutu, kila kaninka ya mutu. So cikin sharuɗan imani ba magana yadda da mutuwa. A abin da yake imani ka yadda in an mutu za a tashi. Wannan ka in baka yadda da shi ba to imani bai cika ba. Dan imani shine yadda da Allah, da samuwar Allah kenan, kamar yadda Allah ya babu da wannan misalin a kissar shi wato Namarud ibn Kan'ana, da shi bai yadda da samuwar Allah ba ne gaba ɗaya. Aka bashi ta ina aka nuna mai samuwar Allah? Cewa rayawa da kashewa, ko gashi a fili ana gani, wani aiki ne na Allah, asarul san'atullahi kenan, shi ke nuna Allah dama. Da ya aka yi wannan abu ya kawo shirmensa, Annabi Ibrahim ya ce to na ji, Allah na zuwa da rana min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghribi. Shi ma wannan asaru san'atillahi ne, yana nuni ga me? Samuwar Allah. To ashe ana gane Allah dalilin samuwarsa, dalilin samuwar Allah cikin halittar Allah subhanahu wata'ala. Sai kuma magana cewa in an mutu za a tashi, shi ma yana daga cikin sharɗan imani. Bayan yadda da Allah da manzannin Allah da mala'iku da littattafai, akwai yadda da ranar lahira. Shi ne ma'ana mutum ya yadda in an mutu za a tashi kuma za a yi sakamako. To shi ne abin da kafirai ba su yadda da shi ba. Shi ne abin da Allah ya tabbatar a cikin kissan nan ta Uzairu. Gashi an kashe jakinsa, an kashe shi a gaban shi, an raya shi, an raya jakin shi kuma ya gani. Shi ne abin da Allah ya tabbatar a kissa ta uku. An raya Annabi Ibrahim, dama shi yana nan a raye, ya yadda dama, kamar yadda Uzairu shi ma ya yadda. To amma dai shi ya je ya yanka waɗannan tsuntsaye guda huɗu, kuma gashi akan idansa Allah ya raya su, ya ga yadda Allah ke rayawa komai ya mai da shi a inda yake. To shine Allah ya ce wa alam, ka sani, anna Allah, hakika Allah subhanahu wataala, azizun, gagararre ne, mabuwayi. Duk abin da ya ce zai yi to a bai hannuwa, ba abin da ke hana shi wannan abu. Hakim, kuma akwai hikima cikin duk abin da Allah subhanahu wataala ya, sai dai ya zamo kai baka gane hikima ba. To Allah ya ƙara mana imani. Wannan imani, duk waɗannan abubuwan imani kenan, mutum ya zamo an faɗi ka yadda. Duk mai imani bai zama mumini ba sai da yadda da samuwar Allah ta hanyar asaru san'ati. Duk mai imani bai zama mumini ba sai da yadda da akwai ranar lahira, in an mutu za a yi sakamako. Ko kafirai da ba su yadda da ita ba sun zama kafirai, kuma za a tashe su ranar kiyama din, kuma Allah zai kona su da wuta. Saboda me? Ba su yi imani da wannan zuwa ranar ba. Shi yasa Allah ya ce innahum kanu la yarjuna hisaba. Su ba sa ƙaunar sakamakon Allah ba su, saboda ba su yadda za a yi hisabi ba. Don duk wanda yadda akwai zuwa, yanzu misali, duk wanda idan aka zo za a yi jarabawa, duk wanda yadda akwai ran da za a ba da certificate, a ba da sakamako, ai zai yi ƙoƙari ya ga dai wannan ranar bai kunyata ba, ko yayi abin kirki, ya ci jarabawa. Wanda kuma yake ganin kai da Allah duk ƙarya ne, ba wata sakamako da za a ba da, zai jarabawa shi irin yadda ya ga dama, ko ya zo ko ya ki zuwa ko ya wasansa, saboda ya san ba wani bincike da za a yi masa. To mumini ya san cewa za a yi masa bincike, saboda haka tunda ya sani zai yi aikin kirki, shine za a yi ma hisaban yasira, za a yi masa sassauƙan hisabi. Amma kafiri kuwa ina, wannan rana ce al kafiri na ghairu yasir, ba mai sauƙi bace a wajen kafirai. Allah ya sa ta zama mana mai sauƙi. To wannan su ne cikakkun kissoshi guda uku da Allah subhanahu wataala ya buga mana. Ɗaya ta kafiri yana shakka, an gaya masa kuma bai yadda ba. Biyu na masu imani, ɗaya bawan Allah shine Uzairu, ɗaya annabin Allah Annabi Ibrahim alayhi salam mai daraja, wanda ba kokonto yake ba ko kaɗan, tambayar da ya ba kokonto yake ba, kamar yadda ya gaya ma Allah, yayi ne don zuciyar shi ta natsu. Ya yadda, ya ji an faɗi kuma ya yadda, ya san Allah zai yi, amma dai yana son idansa ya gani ƙuruƙuru. Kamar Annabi Musa alaihi salam da ya je gani da Allah, ba yana zance da Allah ba, yana kokwanton akwai Allah ne ko ba shi, amma dai tunda ya yi magana da Allah kuma ya ce rabbi arini anzur ilaika, Allah yana sa a ɗan matsa ne gaba kuma in ɗan samu wani taraki ɗin, a ɗan nuna min in yi kallo zuwa gare ka. Ko ba Allah cewa ba lan tarani, ba za ka ganni ba. Amma Annabi Musa dai zuciyar shi na ƙoƙarin dai inda zai yi dai ga Allah din. Allah ya ce to wanzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. To mahallin shahid da Annabi Musa alaihi salam ya ce ma Allah yana son ya gan shi, ai kaga ba wai yana kokwanton ko ba Allah din ba ne, amma dai imanin shi yana son imanin shi ya karu, saboda shi imani yana karuwa. Idan lokacin da kaga wani abu zai karu, amma dai samun natsuwa dai wani abu ne, an gane ko, yana son ya ƙara samun natsuwa. Saboda haka duk lokacin da Allah na yin, Allah subhanahu wataala yana buɗo wasu abubuwan, mai imani in ya gani, Allah ya ce liyaz dadu imanan ma imanihim. Malamai sun kai sun kawo cewa wai shin imani yana karuwa ko imani baya karuwa? Malamai suka yi tarjihi kamar yadda Ibrahim al-Bajuri ya kawo cewa wa rujji har ziyadatul imani bima tazidu da'atul insani. Malamai sun rinjayar da cewa da imani yana karuwa da abin da da'an mutum, duk abin da mutum zai yi na da'a, zaka iya yin wani aikin Allah da da'a ya zama imaninka ya karu. Za kuma ka iya yin wasu abubuwa wanda imaninka zai ragu, kamar sata da Annabi ya ce bai yiwa mutum ya sata yana mumini, ko kamar shan giya da Annabi ya ce bai yiwa mutum ya sha giya yana mumini, kamar zina da Annabi ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. To duk irin wannan suna sa imanin mutum ya yi ƙasa. To akwai ayyukan kuma da ke sa imanin mutum ya sama. To haka shi ma mutum ko mun kusancin shi da Allah da abun nan, zai yiwu a buɗe mai wani hijabin, yana ganin shi sai ya ƙara samun yaƙini.
An gane ko? Ya ƙara, ya zama ya ƙara samun yaƙini da al'amar. Dama ya yadda, amma dai ƙarin yaƙini yana da daɗi. Sai dai waɗanda kuma su yaƙinin nasu ya kai makwarar da ko me za su gani, sai dai su ƙara gode ma Allah kawai, ba dan dama ba hukunto suke ba ko. Kamar sai na Ali radiyallahu anhu yana cewa da za a buɗe mai ko me za a buɗe mai ya gani, a yaye mai shamaki, ya ga abin da Allah ya tanada a aljanna, ya ga na wuta, ya ga al'arshi, ya ga komai, ya ce wannan ba zai ƙara mai yaƙini ba, saboda abin da ake son a samu na yaƙini din ya same shi. Lam yazidhu kashful gida'i yaqina. A yaye mai shamaki ba zai ƙara mai yaƙini ba. Ya riga ya gama gamsuwa kawai, ya gamsu kawai, shi ya gamsu zai bauta ma Allah dan Allah yana Allah kawai. Shine yake cewa maganan nan da Wahabiyawa ke raddi kullum ga sufaye, cewa ma abattuka ɗam'an fi jannatika wala khawfan min niranika. An gane ku? Ni Allah bana bauta maka dan tsoron wuta ko kuma ƙauna a bani aljanna, ina bauta ma Allah dan Allah ya cancanta a bauta mai. Shi sai na Ali ya ce ko Allah bai yi alkawarin in ka bi shi zai saka aljanna ba, ko Allah bai yi kurarin in ka saba mai zai saka wuta ba, shi yana ganin Allah ya cancanta a bauta mai kawai. In ka kalli abubuwan da Allah ya kawai, kai tsakaninka da bawa da mai gida ne kawai. Saboda haka zaka ji sufa yana cewa fa kun zakiran lillahi qasdan liwajhihi bila khawfi niranin wala qasdi jannati. Ka zama mai bautar Allah kawai dan neman yardar Allah, ba don tsoron wuta ko kwaɗayin aljanna ba. Ko cikin satin nan na ji wani malami Bawahabi yana masufa ya raddi, inna lillahi, gashi Allah ya faɗi annabawa ya ce wa yad'una innahum kanu yusaruna fil khairati wa yad'una raghaban wa rahaba. Ya suna bauta mana, suna kwaɗayin aljanna, suna tsoron wuta, amma gashi kuma ga abin da nasu ya ce, amma sufa yana cewa wai su ba su san aljanna, ba su tsoron wuta, ba wannan yasa suke bauta Allah ba, kuma ga nasi ya zo ya ce kaza. Ai wannan in ka koma cikin tarihin manzon Allah, ai zaka ga kowane abu ai akwai gejin shi. Imani imani ne ai, kowa da yanayinsa. Idan da mai faɗin wannan magana ya diba wani abu, yanzu nassi nan muka karanta nassi cikin suratul Baqara ɗin nan, ba sahabbai ne suka tambayi manzon Allah wa yas'alunaka ma za yunfiquna, ko suna tambaye ka me za su, gwargwadon me ya kamata su ciyar a cikin dukiyarsu. Me Allah ya ce? Qulil afu, ko su ciyar da afu, ma'ana abin da ya saura buƙata, sun gama biyan bukatarsu da na iyalansu, sun ɗebi abin da zai ice su da na iyalansu da sauransu. To abin da ya ragowa wanda ba su da ko sun bi ciyar da shi ba su shiga matsala ba, sai su ba da shi. Ba haka ba ne? Nasin Alqur'ani ne wannan. Ko manzo Allah ba ya faɗa a hadisi ba, in ka tashi za ka yi ciyarwa ka fara da iyalinka, ko wabda abi man ta'ul, ka fara da wanda ke ɗauke da nauyinsa da sauransu. Da hadisai sun zo bayan aya. Amma ran da za a tafi jeshil usra, sai na Umar ba dirhami 8,000 gare muka faɗi nan ba, ya raba biyu ya kawo dirhami 4,000, abin da yake da shi ya raba ya kawo rabi. Kaga ya bi wancan nassin ko da manzo Allah ya faɗa na Alqur'ani da kuma hadisan manzo Allah. To amma sayyidina Abubakar shi kuma da yake imaninsa ya wuce na Sayyidina Umar, da manzo Allah ya ce imaninsa da za a haɗa na al'umma baki ɗaya nashi zai rinjaya. Shi wancan in gwargwadon imanin kake nan kai lafiya lau, amma sai na Abubakar shi da ya zo da Allah me ya kawo? Duk abin da ya mallaka ya kawo. Kuma da ya zo manzo Allah ya fahimci bai bar komai ba. Aya fa ta ce a rage ma iyali wani abu, amma da ya zo wajen manzo Allah, mai manzo Allah ya ce mai? Ya Ababakar, ma abqaita li ahlika, to me ka rage ma iyalinka kuma? Kaga ma'ana kamar annabi na ce mai ai in zaka ciyar sai ka rage ma iyalinka wani abu da sauransu. Al'afo ɗin nan saura wanda ya ragu kan buƙata za a kawo. Amma mai sai na Abubakar ya ce abqaituhumullah wa rasulahu, na rage musu Allah da manzo ya ise su. Annabi ya ce mai a maida, annabi ya ce ya maida, imanin shi ya kai haka zai ɗauka kawai shikenan. Annabi ya ce ya murna nan take masa. Yana Umar ya ce na sallama ma Abubakar. Kafin Abubakar ya kawo, sai na Umar ya ce to bari, tunda an ce a kawo fi sabilillahi, yau komai sai a ce Abubakar ya shiga gabana, yau hina shiga gaban shi. Ya je ya raba duk kuɗin shi ya kawo rabi, ya ga sai na Abubakar da shi gaba ɗaya. Annabi kuma bai ce ya maida ba. Manzo Allah ya ce mai, ya yi mai bishara, ya yi mai bishara sosai, komai sai da ya kawo, ya ce ya ba iyalin shi Allah da manzo. Shi yasa shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce to mu sufaye dama ƙoƙarin su imanin ya za a kai a wuce maqamul imani akai maqamul ihsani. An sallama ma Allah, ya zama kawai a komai kawai ka sallama ma Allah, ka shiga a ka muka ridai kawai, ka shiga Allah kawai kake kallo. Yace to mu in mun tashi ciyarwa, in ji Shehu Ibrahim, wannan fiqo Muna ciyar da dukiyarmu, la nubqi, ba ma barin komai, irin ta sai na Abubakar muke yi. Shi yasa an ce in su ba sun tashi yin zakka gaba ɗaya suke badawa. Wani ya ce to ai kuma wannan ya saba ma nasi. To kaji sai na Abubakar ma gaba ɗaya komai ya kwaso ya ce ya ban ma Allah, ya ban ma iyalin shi Allah da manzo. So su baya ma zakka su in su tashi gaba ɗaya suke badawa. Da Allah yanzu akwai wanda zai challenge din sai na Abubakar ya ce to ai ga nasi kuma ya ce wa yas'alunaka ma za bi Qur'ani ya ce saura za ku ciyar, an ce in za ka ciyar ka ciyar he ka gama da gida tukunna sannan ka a'a, in imanin ka iya kashi kenan sai ka tsaya nan. Da yawa wasu na yi masu bayan raddi a ce sun saba ma nasi, amma me rashin adalci ne, ba su tsaya sun kalli waƙi in abin da ke afkuwa ba. Su da yawa mutane sun ɗauka wai karatu iya abin da yake rubuta shine karatu, ba wai shi kadai ba ne karatu. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilmi. Fa wannan haske ne a ƙirjin mazaje yake, ba wannan na takarda ba. Kamar yanzu ne yanda ilimi yake na takarda da kuma ilimi na a cikin ilimin takarda Allah ya haska maka. Kamar yanzu misali gini, gida ne za a gina, wannan shi kawai burkila ne, ya iya aiki da sauransu, an kira shi kawai an nuna mai yanda gida yake, sai ya zo shi ya gina gidan da sauransu. Sai wani ya zo shi kuma ya iya shiga gidan da sauransu, shine kamar wanda ya iya karatun littattafai da sauransu. To da Allah sai kuma wanda shi kuma ya san sirrin map ɗin gidan ainihi da taswirar anguwar da sauransu. Da Allah cikin waɗannan waye ya fi sanin wannan gidan? Wanda ya san taswirar wajen, kila shi bai ma taɓa zuwa anguwar ba, amma ya san map ɗin wajen da sauransu. Zai yiwu ka zo ka zauna kana cewa ai in ka shiga na wannan layin na Tudun Wada, da ka shiga ga wani masallaci daga gu kaza sai kaza. Wani na faɗi zai ce a'a, wannan ƙofar masallacin ba kaza take kallo ba, gu kaza take kallo. Malam ya kai jahili kai da ma baka taɓa ba wajen, ce a'a, ai ko in dai haka ne an yi kuskure, domin ƙofar wajen ba, domin asalin abin ba nan ya kamata. Inda za a koma taswirar wajen ya ga to ashe maginin ne ya kuskure, ba nan ya kamata a sa ta ba, ashe wancan ya fi shi sani. Saboda haka shi ilimi haka yake, Allah ya haske ne a ƙirjin mazaje yake. Yanzu dai ka ji wannan baka isa ka zo ka ce to ai sai na Abubakar ya saba manasi ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana barin wani abu a gidansa? An taɓa yin sallah asuba ma aka gama aka ya shiga gida da sauri, ya Rasulullahi lafiya? Ce jiya ne wani ya mun kyauta wasu dirhamomi masu yawa, sai na rabar da su. Alqadi Iyad ya kawo cikin Ashifa, sai na rage dirhami ko shida ne ya ba wata matarsa ajiya. Yace to ya manta da su, sai yanzu ana gama sallah sai ya tuna, shi yasa ya maza ya maza ya je an so su ya rabar da su, ya ce shi kwanta. Sai na Aisha ta ce mukan yi wata, kwanakin wata ko fiye da wata ba mu ɗora tukunya ba, ba abin da muke ci sai me al'aswadan, ruwa da dabino, su kaɗai muke ci. Kuma ga ganima za a samu, manzo Allah fa shine fa a da a ba su biyana mi'ata naqatin wasu. Akwai wanda zai ce dan me? Ran da matan manzo Allah suka haɗu suka ce su wasu gane ba, sai a ta kawo ga ya kamata a yalwata a ƙara musu ciyarwa da ake. Mai Allah ya ce? Ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina ummat. In za ku iya, imanin manzo Allah ya wuce na kowa. Daga nan suka zaɓi manzon Allah ko? To haka abin yake. Saboda haka kowa imani gwargwadon abin da zai iya haka yake yi. Tunda kaji Allah ya ce fattaqullaha mastada'tum, ai da cewa ya ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoron Allah ko ba sahabbai kuka suka ta yi ba, yadda aka samu da yawa waɗanda suka rasu wanda ake ce musu qatlal Qur'an, wanda Qur'ani ya kashe, suna ta ganin to ya za a ji tsoron Allah hakikanin jin tsoron sa. Sannan ne Allah ya saukar da waccan ta cikin Suratut Taghabun ko fattaqullaha mastada'tum wasma'u wa adiyu. To kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon ikonsa, gwargwadon yadda yake iyawa. Idan kai tsoron Allah ka da dogaranka ga Allah da abin nan, kana ganin kai ni ba zan iya badawa gaba ɗaya ba, to wanda kake iyawa ka ba da, yayi iya ajin ka kenan na imani da tsoron Allah ka. Wanda ko yake ganin kai duka Allah zai kawo, to sai ya badan kuma Allah ya kawo. Kowa yanda ya ɗauki Allah haka Allah yake barin sa. Bari in cika da kissa na taɓa faɗi a nan, hadisin da manzo Allah ya ce da za ku yi dogaro ga Allah da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. A ƙarƙashin wannan hadisi da al-Imam Shafi'i da al-Imam Malik, sai Imam Maliku ya ce shi a ganinsa duk inda kake zaune arzikinka zai biyo ka, ba kai ta wani fafutuka ba. Shi abin da ya fahimta kenan. Imam Shafi'i ya ce in akramaka Allah, ni kuma a fahimta ta hadisin yana magana a tashi ne a yi fafutuka a nema, sai an nema sannan abin zai zo, ba ana zaune ba. Suna wannan magana ba wanda ya sallama ma kowa, domin shi Maliku malamin Shafi'i ne. Sai Imamu Shafi'i dai ba wanda ya sallama, sai ya fito zai ba wajen al-Imam Malik. Shikenan Yana fitowa sai ya haɗa wata tsohuwa da kwandon dabino. Sai Imamu Shafi'i yana matashi sai ya ɗaukan mata ya kai mata gida. Yana kai mata gida kawai sai ta ɗebo wannan dabino da yawa, sai ta ɗaure masa ta bashi, ta ce to kai ma gashi. Yawwa, sai yake jin ai ya samu hujja, bari ya dawo wajen Imam Malik. Yanzu da tsaya ba nan wajen shi, ban taso na yi fafutuka ba, ina wannan dabinon zai samu? Yana zuwa ya ce to akar maka Allah, kaga yanzu magar da muke ko yanzu da tsayawa ne ban fita ba na yi fafutuka, sai da na fita sannan na haɗu da wannan matar, da ina nan za mu haɗu da ita. Kaga sai da yanzu gashi an samo dabino, ya buɗe ya cika hannu ya ce kai ma gashi akan maka Allah in baka. Sai Imam Malik ya ce to ka san abin da yasa sai da ka fita ka samo? Kai kenan da kai imanin ka da tsoron Allah ka ya tsaya akan sai an yi fafutuka ake samu, shi yasa sai da ka fitan ka je kai fafutuka ka samu. Ni kuma da nan imanin kana zaune maran da daga daka Allah ke bata ruwa, ba gashi ka je ka samu ka kawo ka bani ba. To haka wai ma'anar wannan, shi kowa tsoron Allah da imani kowa gwargwadon yadda yake iyawa haka yake yi. Yadda ka ɗauki Allah, yadda kake tsammanin Allah ka ɗauke shi haka yake. Saboda haka abin da kake ganin wani yayi na imani ko na tsoron Allah, kai da ji ka san kai ba za ka to kakka ga yanda ka ga mutum yayi to ka ƙyale shi, zai iya ne. Shi za su baye suke zikiri da abubuwa a zuciya ta goge. Wai da mutum ya ga abin da shi ba zai iya ba sai ce su baye sun saba ma nasi, an yi kaza, mutum ya shige daki yana halwa bai kaza bai a'a dan uwa. Kai dai in baka iyawa ko baka bi wannan layin ba, ko kai tsoron Allah ka bai sa zaka iya wannan ba, ko baka gano karatun ba, in ba za ka iya tambayan masu karatun ba, kawai ka yi haƙuri ka tsaya inda ka tsaya. Bai yiwa a ce duk malami komai ya sani, ba wani mutum ɗaya da ya san komai. A inda abu ba fannin ka ba ne, abubuwan da sufaye suke yi bai yiwa ka ce ɗariƙa ta saba mu Qur'ani da hadisi haka nan da baki kawai. Sai ka tambayi masu yi ina hujjar su, ko da kai baka gamsu da hujjar ba, amma in su sun ba da gata a Qur'ani da hadisi sun yi firi, ya kamata a ce sun yi firi a wajenka. Wani abin da suka yi tafi a kan shi, kai ba kan shi ka tafi ba. To haka dai duk abubuwan musulunci suke baki ɗaya. Imani hawa hawa ne, yana ƙaruwa yana raguwa, tsoron Allah kowa da gwargwadon nashi. Saboda haka wani imanin shi yafi na wani, wani tsoron Allah shi yafi na wani. Kai da jin abin da wani ka san ba za ka iya ba. To Allah ya ƙara mana tsoron Allah, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ba mu da yawa, Allah ya ƙara mana yaƙini, yaƙini da sha'anin Allah.
Amin.
Yaƙini, kaga kokonto ba abin da ya kai shi musiba, ya zama zuciyar ɗan adam bata gama samun siƙa da Allah ba. Kaga hadisin da na cewa ana inda zanni abdi bi, wato darasin da ke cikin shi yana da matuƙar yawa. Hadisi ne kudusi, ana inda zanni abdi bi, ina nan a inda duk zaton bawa na yake. In kana yadda kake zaton Allah haka zaka tarar da shi. To ko a nan rayuwa yanzu in ka ɗauki Allah a imanin ka da tsoron Allah ka cewa wannan ko na ba da shi gaba ɗaya Allah zai kawo mun wani, wallahi haka Allah zai tafiyar da kai. Amma in kana ganin kai ina inda ya raba na zo na rasa fa, kin sai ka tafi a haka. Da za ka yauta a hakan ka ga wani ya ba da gaba ɗaya, kai ka ba da shi sai ya ba da ya ce ya samu, kai kuma tunda kana da kokonto dama tsakaninka da Allah a nan ka ba da gaba ɗayan ka dawo ka rasa. Saboda haka imani kowa gwargwadon abin da Allah ya bashi, gwargwadon yadda yake. Allah ya mana muwafaka. Abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda yake kuskure Allah ka yafe mana. Na'am, tambaya.
Akan zakar kono.
Akan zakar kono ko zakar fidda kai. Na'am.
Sai mutum yana da iyali ‘ya'ya 10.
Mutum yana da iyali ‘ya'ya 10.
Amma abin da yake da shi wanda zai yi zakar bai wuce na mutum uku ko huɗu.
Abin da yake da shi wanda zai yi zakar bai wuce na mutum uku ko huɗu ba.
Shin zai iya musu ko dole sai ya yi wa duka sauran?
Zai iya musu koko zai yayi ma duka saura? A'a, wanda yake da damar yi din sai a yi, wacce din idan babu dama din da gaba ɗaya an buga bayan da za a yi, to shikenan sai a bi shi sanda ya samu dama sai ya yi. Bai samu wanda zai bashi rance ba, bayan da zai yi, shikenan sai a bi shi bashin wannan ɗan ya samu dama sai ya yi. Sai in sanda ya samu dama sai ya yi. Dan duk wanda kake ciyar da shi dama kai zaka fidda mai. To kuma dama ita ma ana fitar da ya zama abin da ya ragu a kai abincin da zaka ci ya sa'i guda zai ragu. To idan kaga ka ware naku abincin na gida wanda zai ragu bai wuce kai ma mutum uku ciki ba, in kace zaka ɗiba wannan kuma za ku rasa. A to ai ma iya waɗanda suka samu ɗin. Ita shari'ar musulunci ba ta son kuma kai ya zama za ka yi wani aiki na ibada ya zama ka cutu. Duk inda ta ga an ce duk inda ta ga za ka cutu sai ta buɗa maka, tunda za ka cutu a cikin haka wannan yara ukun a ba da nasu, su wayancan daga baya Allah in baka da shi ne da gaskiya san baka da shi, baka da wanda zai ranta maka, daga bayan an samu sai a yi nasu ɗin insha Allah ta'ala. Wannan shine. Amma malam yana faɗi ya ce Allah kada ya haɗa mutum da talaucin da zai zama zakafin da kai ta faɗa a kan shi gaba ɗaya. Fa zakai sa'i guda ne fa, Duk mutum ɗaya sa'i guda ne. Yanzu wa'annan yanzu ma'anar wannan cewa yara 10 nan bai iya masa zakar da kai, sai dai uku zai iya mawa ciki, kila in yi ma kanshi, matar shi, kila yara uku zai iya mawa mutum biyar. Ma'ana fa wannan mutumin bai da buhu guda kenan na hatsi, ko? Eh, saboda sa'i 10 nan gaba ɗaya na yaran nan da zai fita, sa'i 10 bai kai tiya 10 ba fa, bai kai tiya 10 ba. In ka haɗa wannan sa'i 10 duka bai wuce tiya 8 ba. To kaga ma'ana ba shi da ita kenan. Kaga wannan ai yana cikin yanayi. Eh, Allah ya kiyaye mu da irin wannan talaucin. Eh, Allah ya kiyaye mu. Ayi ƙoƙari jama'a, korance mutum zai ci ya ba da zakar da kai. Dalili, hikinkimin da ke cikin ba da ta, idan mai azumi zai ji to zai yi ƙoƙari ya ga ko bashi ne ya ce ya ba da ta. In zai yi ƙoƙari ya ga ya ba da ta. Na farko dai manzo sallama ya ce azumin watan Ramadan rataye yake tsakanin sama da ƙasa, sai an ba da zakar da kai. Ɗaya kenan. Sannan kuma manzo Allah ciki ya ce cikin hikimar da ta sa a ba da zakar da kai, annabi ya ce tuhuratan lisa'imi min al-laghwi war-rafath. Tsarki ne, tsarkakewa ne ga mai azumi daga yasasshen zance da ya da maganganun batsa wanda ba su dace ba. Ka san akwai hadisi manzo Allah ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bi magana ƙarya da aiki da ƙarya ba, ba abin da Allah zai ci da azumin sa, dan bai ce ba, bai sha ba, abin da Allah zai da azumi. To irin wannan maganganun da mutum yayi, ko wata ƙarya ƙarya ko wata yasasshen zance, ire-iren waɗannan ɗin su ne in ka ba da zakar da kai za a tsarkake ka daga gare su, azumin naka ya samu ya wuce. Ka ji hikima ta farko. Sannan annabi ya ce wa umatan lil masakin, kuma ciyarwa ne ga masakin, miskinai a wannan rana, domin ba a san a ga wannan rana idi wani yana bakin ciki. Shi yasa ma yin azumi rana haramun ne, saboda in kana azumi yunwa tana sa fushi, to ba a san kowa ya shiga damuwa. Shi yasa ake son a ba da ta. Shine ma hikimar hadisi cewa fa man addaha qabla salati, wanda ya ba da ta kafin a tafi idi ita ce zai samu ladan zakafin da kai a wajen Allah. Amma wanda ya bari sai da aka dawo ya ba da, to darajar ta bata wuce sauran sadakoki na yau da kullum ba. Saboda haka ala ayi halin mutum yayi ƙoƙari ya ba da ta kafin a je sallar idi a dawo. In zai yi ma tun ana gobe ma ka ba da, ko sauran kwana 2 ko sauran kwana 3 a matsayin halacci. Amma dai wajibinta daga daren idi din ko huɗu alfijir yake farawa. A yi ƙoƙari a ba da ta don azumin mutum ya zama ya kuɓuta. Domin in ka bibi abin da ke babbata azumi, kamar yadda nake faɗi, ko da kalle kallon fina-finai yanzu yana iya bata ma azumi ba tare da ka sani ba. Ba an ce to wanda bai ban magana ƙarya da aiki da ƙarya ba, Allah ba abin da zai ci da azumin shi. Kallon fina-finai menene? Ba ƙarya ba ne? Kana zaune za a nuno ga yanan yanzu nan wane yake yaro, amma har ya girma yanzu, har ya aure, har ya haihu, wannan menene? Ƙarya ce. To ka kana ta aiki da ƙarya, zur, kana ta aiki da zur gashi nan. Shi yasa malamai suka ce kallon fina-finai yana ɓata azumi, amma ba ɓatawa ta haƙiƙa, ɓatawa ta ma'ana. A nan duniya ba za a ce karama ba, amma in aka je ranar lahira to za ka ga bashi cikin azuminka. To ire-iren waɗannan abubuwan da kai su ne in ka ba da zakafin da kai zama an tsarkake ka daga irin waɗannan azumin ka ya zama ya tafi lafiya lau. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu nema mu ba da insha Allah. Allah ya kawo arziki, ya kiyaye mu da talaucin da zai zama mutum kada a ce zakafin da kai ta sauka a kansa.
Amin.
Na'am. Shikenan, salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko muna sanar da yan uwa insha Allah, kamar yadda muka tattauna da malam ko muka yi magana da shugabannin masallaci ɗin nan, insha Allah ranar Laraba, ko ya zama ana gobe sallah ko ya zama ana jibi sallah, to za a rufe wannan karatu insha Allah ta'ala da izinin Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
صل على محمد. الحمد لله.